Yanzu kana maganar kenan a irin tsarinmu, in kai babbaƙu kai farfaro, to mutum zai saukan laushi.
Yawwa.
Sannan ya zo
sai ya dawo hadda.
Sai ya zuƙo.
To a nan za ka gane bayan zuƙu ɗin nan, to nan ne za ka gane hikimar da ta sa aka yi izu izu wanda ake kiran Ƙur'ani izu 60. Don hadda ne yasa aka kasa shi 60. Kamar yadda kake faɗa, akwai waɗanda Allah ya ba su ƙwaƙwalwa waɗanda za su iya haddace izu ɗaya kullum, kuma an gwada an samu.
Haka ne.
Kullum zai haddace izu ɗaya. To kaga a wata 2 ake sa ran zai haddace Alƙur'ani. To sai kuma aka yi abin da ake kira nusufi.
Rabin izu kenan.
Rabin izu. To kaga in ka raba 60 so biyu zaka samu 120.
120.
To wani zai iya yin nusufi nusufi, wanda zai iya kenan haddace Alƙur'ani a wata 4.
Wata huɗu kenan. Wata huɗu.
Sai kuma aka yi rubu'i rubu'i, wato shi wannan izun an kasa shi 4. Dama kaga rubu'u a yana nufin 1 bisa 4 kenan, nisfu rabi, tumuni kuma 1 bisa 8, shine ake kira thumuni. To sai aka raba, akwai thumuni 1 bisa 8, akwai rubu'i 1 bisa 4, akwai nisfi rabi, akwai kuma izu.
Bisa huɗu. Rabi.
Akwai kuma juzu'i.
Akwai juzu'i.
Juzu'i.
Mu anan juzu'i bai shahara sosai ba.
Bai shahara ba.
Juzu'i izu 60 kawai aka tsaya. To sai zama muna da izu 60, muna da sumuni, muna da nisfi 120, muna da rubu'i 240, muna da sumuni 480.
80.
To wani in ya fara zai ce shi zai iya yin sumuni sumuni.
Tumuni kullum.
Kaga sumuni ana sa ran shekara ɗaya da rabi zaka sauke Alƙur'ani.
watan,
To wani zaka ga yana hadda. To a wajen haddan nan, tunda an kasa maka izu 8 an baka guda ɗaya, to wani malamin sai ya ce in an maka darasu, ka yi rubutu da kanka, ka zo an maka darasu, inda ka faɗi an gyara, inda ka yi, akwai masu tafiyan kura, akwai masu tafiyan taɓare, akwai masu kaza wajen wasulla, har sai an gyara maka cewa wasali ya saba ko ya zo kan daidai wajen ko ya wani ya hau kan wani, duk sai an gyara maka su alif ja, su alif baki, su madda akan alif ja da sauransu.
Kura.
To duk waɗannan mutum aka koya masa sai je kama hadda. Wani zaka ga in ya biya sau 100, wani sau 50, wani in ya tafi tun safe ya fara kwami yana kallon izu, yana je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, har sai ya haddace. Sai ka zo ka ba da hadda. Juya allon za ka yi kalli malami, kai kuma kana kallon bayansa, sai shi kuma yana kallo kana ba da hadda. Idan an ga gyare-gyare sai a ce maka to ka samu gyara 4. Shi za ka ji mutum ya ce ai ba gyara ko ɗaya, rubutunka ba gyara, sannan haddaka ba gyara. To saboda haka sai a ce maka to ka haddace.
Ka wanke.
To bayan ka haddace nan ko ba za a zaunar da kai haka ba, akwai 'yan tukuri waɗanda za su zauna suna yin hadda a tsakaninsu.
Musaffa kenan.
Musaffa. A ba kafafun ai musaffa sai an kware tukunna.
An ƙware.
Waɗannan za a haɗa wasu ne da cewa to zo kai, ni ma ina hadda, na zo izu 10, kai ma ka zo izu 10, to mu zauna mu dinga muraji'an wannan, kai izu ɗayan izu ɗaya, kai sumuni ɗayan sumuni, wani ma aya aya ake yi. To sun aka goge aka goge aka kware, sai ga mutum kuma ya fara shiga musaffa. Musaffa kaga kenan tilawa ta zauna.
Zauna.
To daga nan idan mutum ya sauka ta ɗaya sai a ce to ko za ka gwada rubutu da ka satu.
Bai sha
Wani zai ce a bashi ya kuma yin sauka ta biyu, sai ya juyo da nisifi nisifi. Idan Qur'anin ya zauna sosai, in bai ba sai ya juyo da rubu'i rubu'i, sai ka ga ya juyo da nisifi nisifi, ya juyo da izu izu.
Rubu'i rubu'i.
To yana yi dai ana masa, wato ana masa darasu. To daga nan ne za a gane ya sha baki, sai malami ya ce to yanzu za ka fara iya satu.
إنه القرآن حيث المعجزات.